A karatunmu na Bidayatul Mujtahid muna babu tayammum ko? Babul thani fi ma'rifati man tajuzu lahu hadhihi at-tahara. Akan Allah, ka fahimci karatun dazu? Alhamdulillah. Wannan ba ku san shi ba ko? Ba ku san shi ba? Kai haba? A ina kake ganin shi? To a Agib ba ana idi ba? Shi ne imamin idi na Agib.
Na'am.
Eh, dan wanmu ne, dan wanmu ne almajiri. Kun gane shi yanzu kam. Idin da ake Agib shi yake limancin idi. Mutumin kirki wallahi. Fi ma'rifatu man tajuzu lahu hadhihi at-tahara. Mal ya ce wajen sanin waye tsarkin taimama ya halatta gare shi. Shi taimama din. Kun gane? Irin wannan tsarkin da ake na taimama, waye ne wannan tsarkin ya halatta gare shi? Waye ne? Mun gane? Idan sai mun san su waye su waye aka ba su damar su taimama ba? Wa amma man tajuzu lahu hadhihi at-tahara. Mal ya ce amma wanda wannan tsarkin ya halatta gare shi, fa ajma al ulama'u, dukkan malamai sun ijma'i annaha tajuzu lisnaini. A riƙe mun wannan da wuri, a riƙe mun wannan kai tsaye, riko ɗaya. Ittifaqul ulama, an yadda cewa taimama ta halatta ga mutum biyu, wannan ittifaqan lil maridi wal musafir, matafi da mara lafiya, ittifaqan. Kowa ya ji? Shikenan. Idza adama al ma'u, shar'in me?
An rasa.
Mun ji wannan? Shikenan. Ittifaqan Albani, an yarda da waye da waye su taimama.
المريض والمسافر.
Wal shar'i ɗaya akan iza yawwa, ittifaqi akan mutum biyu, sharadin su guda.
شرط إن المريض مع سيد على الماء.
Hmm? Yawwa, almari za a dama ma wal musafi za a dama ma. Yanzu wani ittifaqan, shi yasa nace a riƙe min din. Wani ittifaqi ne, ba ga ba abin nan sakatare. Waqtalafu fi arba'in, a riƙe musu.
Na'am.
An yi saɓani amma akan mutum huɗu, amma riko ɗaya nake so a mun.
An yi tufaki akan biyu. An yi saɓani.
Sharadin su guda ɗaya. An yi saɓani akan huɗu. Almaridu yajidu ma'a ɗaya.
Ta.
Mara lafiya, a ba za ka riƙe a kai ba taki, kar ka wannan magudi mana. Almaridu yajidu ma'a, mara lafiya ya samu ruwa.
Yazid al-ma.
Wa yakhafu misti imalihi, yana jin tsoron amma aiki da ruwan. Ikhtalafu. Wa fil hadir ya adimul ma'a, mazaunin gari lafiyar salau amma ya rasa ruwa. Biyu ba? Wa fi sahihil musafir yajidul ma'a, da kuma lafiyayye matafiyi kuma gashi da ruwa. Fa yamnahu min al-wusul ilayhi khawfun, amma ga can ruwan a wajen gidan can, amma gaban nan akwai wasu zakuna da damusa sun zira masa ido, amma ga ruwan, amma gashi nan matafiyi ne lafiyar salau, ga ruwan amma da macizai a bakin ruwan, da kadodi a bakin ruwan, ya ga wata kada ta fito ta leko ta koma, yana gun ya je ɗebowa kuma ruwan ya ɗan yi rami ciki, kaga sai ya ɗan sa ƙafa sannan zai ɗebo, kar ya je saka ƙafa wata kadar ta biyo shi, ga ruwan amma akwai tsoron ɗebowa. Nawa? Da sharɗin sa. Sannan kuma wa fil ladhi yakhafu min isti'malihi min shiddatil bardi, da kuma wanda yake jin tsoron amfani da shi saboda tsananin sanyi. Kun waye zai gaya min da wuri? La ilaha illa. To kun ma burge ni wallahi. To alhamdulillah shikenan ma wallahi. Amma na so in ji kowa ma ya ce ya riƙe yayi. Malam Abdurrahman, al-muttafaqu alaihim mutun nawa?
المريض والمسافر.
Shar'i nawa?
شرط
Me yasa me?
فقد الماء.
Faqul ma barakallahu fika. Baka mutum hudun nan ga mun bi mu ga da sharuɗan su.
المريض يجد الماء.
Barakallahu fik.
الهادي المسافر، كل المسافر يخاف من الوصول إلى الماء.
Kai, barakallahu fika. Biyun to ɗan ka ɗan Bauchi. Biyu na ƙarshen. Shi yasa nace kowa ya riƙe yayi. Biyu na ƙarshe. An faɗi biyu na fari. To bisa ga littafi. Malam ga mun ai ka faɗi.
نعم.
Ga mun biyun ƙarshe.
المسافر الذي يجد الماء صحيح.
Aha, as-sahihu.
مسافر.
Eh, musafir sai ya ji lima walakin ya ai an faɗa. An faɗa ba kure ba ka faɗa.
الذي يجد الماء ويخاف استعماله
Barakallahu fi li shiddatil bard.
بشدة البرد.
To guda biyu ne?
Mana guda biyu ne.
Na bashi na ƙarshen ma ai kai na ma baka ansar ma ai. Na baka ansar. Na farkon wanne Muzammil?
Eh, shi ne ya samu ruwan amma yana jin tsoron.
Amfani da shi yawwa. Na ƙarshe alhadirul ladhi wala fil ladhi yakhafu min istimali min shiddatil bard. Wannan lafiyar salau amma sai dai kawai yana jin tsoron amfani da ruwa saboda sanyin sa.
Me bambancin wannan?
Kalla mana.
Ya hazuru
Wa fil ladhi yakhafu min istimali min shiddatil bard. Na ukun ai cewa yayi wasu wa fi sahihil musafir jilma fa min usul ilayhi.
Na biyu.
Na biyu wa fil hadir ya adimul ma. Kana zaune a gari baka da ruwa. Wasu suka ce ba za ka taimama bai. Suka ce sallar ne Allah ya sauke maka.
Da sai ba za ku ba.
Eh.
Ai shine ka'idar mu
To shine ai Allah ya sauke ma sallar. Yawwa. Yanzu kowa ya gane guda hudun nan? Kawai din kenan su shida ne. Biyu muttafaqun alaihi ma da sharadi guda ɗaya. Yawwa. Hudu muktalafun alaihim, kowanne da sharadin sa guda nawa? Ɗaya a kansa. Yawwa, wannan da ɗayan nan da sharadin sa, ɗayan nan da kowanne sharadin sa. To in dai kun gane wannan ba matsala? Albani ba matsala? To mu je mu. Fa ammal maridu alladhi yajidu al-ma'a. Amma shi mara lafiyan da yake da ruwa wa yakhafu min istimalihi, yana cikin al-muttafaq alayhi ko kuma yana cikin al-mukhtalaf alayha? Al-mukhtalaf alaihim, jayyid. Fa qala al-jumhur, jumhur suka ce ya juzu tayammum lahu, ya halatta ya tayammuma. Mara lafiya gashi na da ruwa, amma in yayi ruwa illa biyu za ta faru, ko dai ziyadatu maradin, jinyar za ta ƙaru, ko kuma istibda'u bur'in, zai samu jinkirin warkewa. To wannan jumhur suka ce ya halatta ya tayammuma. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum ma ja'ala lakum fid dini wala taqtulu anfusakum wala tulqu bi aydikum. Qaul jumhur. Wa kadhalika sahihu alladhi yakhafu halaku, hakan nan lafiyayyen da yake jin tsoron halaka, awul maradi shadidi, lafiyar kalau amma kana jin tsoron halaka ko kuma rashin lafiya mai tsanani min bardil ma'i saboda sanyin ruwan. Mun ji wannan? Akwai wanda yi amfani da ruwan sanyi zai mutu, amma lafiyar shi da ruwa abin da ke damun shi, amma sanyin ruwan yi amfani da shi zai mutu, ko kuma jinya mai tsanani za ta kama shi. Yanzu misali akwai wanda yanzu haka lafiyar shi kalau, amma daga yayi wanka da ruwan sanyi a take kanshi zai fara ciwo. Akwai wanda kuma a take mura za ta same shi ta fama. Akwai wanda a take zai fara abin nan ƙaiƙayin maƙogwaro zai tsananta gare shi. An gane? To wa kadhalika alladhi yakhafu min al-khuruj ila al-ma'i, malici hakan nan ma da wanda ga ruwan yana kallo lafiyar salau, ga ruwan can amma yana jin tsoron ya fita ya je samu ruwan. Illa anna mu'zamuhu awjaba alaihi li'adatu idza wajada al-ma'a, suka ce duka ya halatta ya taimama, amma jumhur wannan nafin Malikiya da Shafi'a suka ce idan yayi saboda wannan matsalan, kaga shi yanzu mai lafiya ai bai cikin aya lissafin aya ko shi wannan mai tsoron sanyi bai cikin lissafin aya, shi wannan wanda yake jin tsoron jinyar same shi bai cikin lissafin aya.
Sosai. Ba ciki.
To suka ce an ba shi dama yayi saboda yayi sallar, amma idan ya samu damar da matsalar ta kau zai iya yi alwala ko zai iya yi wanka. Ya yi sallar, ya ce ma ya sallar, kawai sai ya ga ai ruwan bai sani ba, shiga wani ruwa ma a gefe, to yanzu ya je ɗebo akwai lokaci, to ya sake sallar. Qala Adha, Adha yake cewa la yatayammamul maridu, mara lafiya ba zai taimama ba, wala ghairil maridi, hakan nan wanda ba mara lafiya ba kenan lafiyayye ba, iza wujida ma matuƙar an samu ruwa ba za su taimama ba. Mara lafiya ga ruwa to ba zai taimama ba, ya alwala kawai. Eh, ya alwala. Sannan lafiyayye ga ruwa amma in yi amfani da ruwan sanyi, abin da ruwan yana da sanyi zai samar da jinya ko zai cutar da shi, ya ce yayi kawai.
Ko kuma akwai hallaka wani.
Eh, yayi, ya jira yayi. Kusan me yasa Ata ya buɗe, Ata ibn Abi Rabah ya faɗa haka? Ya ce tun a lokacin su tabi'ai suna jin tsoron buɗe wannan ƙofar don kulle ta ba zai yi da daɗi ba. Akwai wanda yanzu ko zafi ake da mafarki da asuba Ba zai wanka ba Allah. Yawa kawai zai. Haka ya tambaye ni. Ya ce malam wallahi kawai ni fa Allah ya fi ba kawai wallahi ba zan iya ba ne. Eh, ya mai da abin kawai ya zama masa wani al'ada kawai. To kaga tun a wancan lokacin ana tsoron buɗe gwan balantana mu a yanzu da imanin namu ma gashi ga yadda yake. Wa amma al sahihu, amma mazaunin gida lafiyayye alladhi ya'dimul ma, wanda ya rasu ya nemi ruwa ya rasa. Fa madhhabu Malik wa Shafi la jawaz tamu lahu. Man Malik, Shafi'i, ga ka lafiya kai muna zaune ko muka rasa ruwa, muka ruwa muka ruwa muka rasa, suka ce halatta mu taimama. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa yake cewa la yajuzu tayammumu lil hadir sahihi wa in adama al ma. Lafiyayye yana zaune a gari kai in ya rasa ruwa ba zai taimama ba. Aka ce ya zai ce ta nema, in bai samu ba ya ce ba sai ya yi sallar ba.
Zai shiga nema.
Eh, in bai samu ba ya nema ne bai samu ba ya ce to shikenan sallar ta faɗa kan shi dan baya cikin lissafin ayar ai. Aya mai ce wa in kuntum marda, to sha baya ciki ai. Ya zai yi? Wa sababu ikhtilafihim fi hadhihi babin nan gaba ɗaya mun karanta sai ba a baya guda huɗu al-mukhtalaf alaiha kenan ba. Amma fil marid alladhi yakhafu min isti'mal al-ma'i yana ciki ai mukhtalafun alaiha. Mara lafiya da yake jin tsoron amfani da ruwa, ko dai ya amfani jinya za ta karu ko ba ta warke da wuri ba, fa huwa ikhtilafuhum yakhafu, fa huwa ikhtilafuhum hal fi malici saɓani shine wai shin a cikin ayar akwai mahzufin muqaddar, akwai wani abu da aka goge shi wanda kai zaka kaddara shi ko babu a cikin ayar? Shin akwai wani abin da aka goge wanda kai ne zaka kaddara shi ko babu? Kamar misali fi qauli ta'ala, cikin faɗin Allah, wa in kuntum marda, idan kun kasance ba ku da lafiya, aw ala safarin, ko kuna kan tafiya, aw ala ko kuna kan tafiya, ku riƙe wannan kalmar ta jawo rigima. Famara anna fil ayati hazafan, wanda suke gani a cikin ayar akwai wani abu da aka goge, wa anna taqdiru kalamu, asalin maganar yadda za ka kaddara take shine wa in kuntum marda, idan ba ku da lafiya, la taqdiru ala isti'malil ma'i, ya ce ka kawo wannan abin. Wa in kuntum marda, idan ba ku da lafiya sai ka kaddara ba za ku yi amfani da ruwa ba, sai ka kaddara wannan. Eh, mahzufun muqaddar ne. In ba ku da lafiya ba za ku iya ku yi amfani da ruwa ba. Wa anna damir fi qawli ta'ala, lamirin inda Allah ya ce falam tajidu, ba ku samu ba, a kun da ake magana da su, ba ku samu ruwa ba, inna ma ya'udu alal musafir faqat, suka ce yana kuma kan matafi ne kadai. Shi mara lafiya za ka kaddara masa takdirin muqaddar ne kawai, mazufin muqaddar za ka kaddara ne. Shi wannan in falam tajidu ma yana magana kan matafi ne. Shi mara lafiya sai ka kaddara masa wani abu. In kuntum marda wa takafun istimalil ma'i, kaza ka kaddara wannan. To wa in kuntum marda falam tajidu ma yana magana akan matafi ne, yana tafiya bai samu ruwa ba. Sai suka ce to in dai mara lafiya ne ai ba tafiya yake ba, shi sai a ɗauko to an san yana da ruwan, to ba zai yi amfani da ruwan ba ne tunda yana da shi. Shi yanzu matsalarsa ba rashin ruwa ba ne, me matsalarsa? Ba zai iya amfani da shi ba ne.
Kuma ga shi.
Mun gane taki? Kenan kamar guda biyu ne. Shi wannan mara lafiya ba zai yi amfani da ruwa ba, kesinsa daban. Shi wannan matafiyi bai samu ruwa ba, kenan kesin wani ba zai hau wani ba.
Gashi kuma aya mai nan akan bulaguro.
Akan bulaguro take magana. Sai su yanzu shi mata mara lafiya sai ka nemo masa uzurin da zai sa ya yi amfani ya yi taimama. Uzurin shine ka ce to ga ruwan amma ba zai iya amfani da shi ba. Barakallahu fikum. Amma wancan abokina kana ganewa? Ko dai muna ta surutu ba ka ganewa? Kaɗan kwashi abin da ka kwasa. Kana ganewa kaɗan kaɗan? To Allah ya samu dace. Ajazat tayammum lil maridi, suka ce to yanzu a nan in mun yadda wannan takdir din, in mun kaddara wannan abin, to da wannan kaddara akramakallah wani ma ka gane ai, in mun yadda wannan kaddarawan cewa idan aka samu mara lafiya yana jin tsoron amfani da ruwa, an kaddara haka, to sai suka ce to an ba shi dama yayi taimama allazi yakhafu min isti'malil ma'i, wanda yake jin tsoron amfani da ruwa aka ce to ya taimama. Mara lafiya yana jin tsoron amfani da ruwa, to ya taimama.
Tunda a ayar akwai abin da aka goyi an kaddara shi. Ga mara lafiya yana ji tsoron amfani da ruwa ya ce mama, to ga mara lafiyan ga ruwan amma akwai tsoron amfani da shi, ya zai yi? Yawwa, to shine abin da ayar take nufi. Aka Allah. Mun gane? Wa yake da matsala a nan? Ba gane ba?
Na gane.
Me matsalar ka?
Kawai dai al'auran ne yake bari.
Dama haka bid'a take yi. Eh, kawai kar ka confusing. Ka ɗauki ayar gida biyu. Almaridu. Shi ma a wannan istilahin kafin mu zo mu rushe shi. A wannan istilahin. Eh, shi sa nake so ya shiga ai. A wannan istilahin ka riƙe shi haka. Eh, zaka fi ganewa. Ka riƙe istilahin nan haka. Mara lafiya. Wannan ya gane abun sosai wallahi. Ka gane abin da ke faɗa sai. Mara lafiya ba zai yi amfani da ruwa ba, to an ba shi dama ya taimama. A ayar akwai takdir. Matafiyi bai samu ruwa ba ya taimama. Ba damuwa? Shar'in da zai sa mara lafiya ya yi taimama shine me?
Idan yana tsoron amfani da ruwa.
Yawwa, in zai cutar da shi gida ba. Matafi abin da zai sa ya taimama. To shine ko abin da yake so gane. Wannan su ne dawabi ɗin su biyu da shurut ɗin su kuwa daidai. To mu je wa marra annad damiru. Yanzu wannan ai mun ce saboda akwai lamiri ba, yana koma zuwa kan matafi ne. Amma wanda yake ganin lamiri fi falam tajidu ma'an. A maganar idan ba ku samu ruwa ba, ya'udu alal marid wal musafir ma'an. In lamirin yana kuma kan da matafiyin da mara lafiya. Ai haka Allah ya jiro su ba? Da ya kira magana mara lafiya da matafi sai ce wai lam tajidu. In lamirin yana kuma kansu ne gaba ɗaya, wa annahu laysa fil ayati hazfun. Yasa nace za mu rushe abin. In a ayar babu wannan abin da aka goge, wannan abin da muka kaddara din babu shi ma, lam yajiz lil marid idza wujida ma'u taimu, suka ce to ba su ba wa mara lafiya dama, lam yajiz lil maridi, ba ba wa mara lafiya dama idza wujida ma, in ya samu ruwa ba ba shi dama ya taimama ba. Eh fa mara lafiya in dai ya samu ruwa to ba shi dama ya taimama ba. In dai yana da ruwa kawai yayi wanka dole. Abin da zai bashi kariyar a ayar ayanci babu.
Na'am. Kuma akwai.
Wa in kuntum marda wa takhafuna min isti'malil ma'i, an ce babu wannan din. Kenan ka kula, in dai lamiri na kuma kan su biyu, kawai shi yanzu matsalar mara lafiyan ba maganar rashin amfani, ba maganar amfani da ruwa ba ne ilin matsalarsa, rashin ruwa ne kuma matsalarsa. Kamar yadda matafi rashin ruwa ne matsalarsa, to shi ma mara lafiya rashin ruwa ne matsalarsa. In dai da ruwa to ba zai taimawa ba. Kadda ka rikice.
Na gane, na gane.
Barakallahu fi. In babu hazif. An gane? Albani? Mushkila ba? Mu ce? To. Wa amma sababu khilafin fil hadir, yanzu wannan shine abin da ya jawo saɓani tsakanin matafi da mara lafiya. Amma kaga yanzu a nan bai tarjihi ba, amma ya gaya maka a baya wa qaulul jumhur, shi zaka ɗauko ka kawo nan. Jumhur suka ce mara lafiya idan zai cutu, mun kawo ayoyi ai, to yi taimama.
يجوز التيمم له وكذلك الصحيح الذي يخاف الهلاك.
Barakallahu fik. To wannan abubuwan wala taqtulu anfusakum kaza kaza, su zaka ɗauko su zama kuba. Shi yasa bai tarjihi nan ba, yayi shiru. Mun wuce mu ce kenan mara lafiya idan zai cutu, dogaro yancin ayoyin, ko da ayar babu taqdirat, ya taimama. Amma idan mara lafiya ba zai cutu ba, ba zai samu karuwan jinya ba, ba zai samu jinkirin warkewa ba, mu je wa ayar ma mu cire takdirin kawai, sai mu ce to kai alwala. An gane suna yi? Malaisa, ka gane Hausa? Wa amma saboda khilafin fil hadir alladhi adimul ma, to sai kuma mazaunin gida, yana zaune a gida a unguwa haka ba ruwa, ya duba ya duba ya duba babu. Fahtimalu damir alladhi fi qawlihi, malai ce abin da lamirin ya lamiri yake ɗauka na faɗin Allah da ke cewa falam tajidu ma'an. Shi wannan falam tajidu ma'an an ya'uda ala asnafil muhaddasin, ko dai a ce lamirin yana komawa ne zuwa ga tawagar wadda suke da hadasi aka lissafa su a baya. An lissafa ai bayan gari, aw ja ahadun minkum aw, sai aka ce me yanzu aw ja ahadun minkum ila ghaidi, hadasi ne ko ba hadasi ba? Aw lamastum nisa a malikiyanci, hadasi ne ko ba hadasi ba? Sai tukunna aka ce wa'annan wanda suka sa hadasi aka ce falam tajidu ma'an. To sai ya ce idan wannan lamirin na falam tajidu ma'an Yana komawa kan wadda suke da hadasi ne kadai. A'a ni alhadirin wal musafirin, ina nufin wadda suke da hadasin nan mazaunan gida ne, a matafiya ne, amma suna da hadasin, au al musafirina faqad, ko kuma yana kuma kan matafiya ne kadai suke da hadasi kenan banda mazaunin gida. Barakallahu fi kalafasi. Magana nawa ce a nan kenan yanzu?
Uku.
Bisa ji?
Maganan farko.
A iya wannan gabar.
A iya wannan
Magana biyu ce su kar ka rude. Je ka.
Wace a iya wannan gaba?
A iya wannan gabar kawai.
Wace maganan ya haɗa su ne duka. Wancan da aka raba aka ce iya wanda yake iya mara lafiya.
Wannan mun wuce shi. Nan alhadirin da muke magana kawai.
Wace na nan?
Ka ɗauko daga nan. An ya'uda ala asnafil muhaddisin, a'ani alhadi ay alhadi wal musafin aw al musafin faqat. Shine kawai abin da nake so ka faɗa fa.
Wace ya haɗa su ne.
Abu biyu, ko dai ya zama lamirin yana komawa kan matafiyi, wannan matafiyin da mazaunin gidan suna da hadasi ba su samu ruwa ba, to sai ce mama ko dai lamirin ya koma kan su biyu, ko dai lamirin ya koma kan matafiyi shi kaɗai bai samu ruwa ba. Ba gane ba ko? Ko dai lamirin ya koma kan mutum nawa? Biyu, matafiyi, mazaunin gida ba su samu, ko kuma ya koma kan mutum ɗaya, matafiyi bai samu. Ba ka akwai matsala ba?
Daga nan ne aka cire ɗayan shi ya.
Wane?
Wannan shi matafiyin.
Wato lamirin, ai muka ce akwai ka'ida ba?
Kuma ala safari.
Lamiri yana komawa ila ma wa aqraba minhu. Ɗauko ayar.
Wa in kuntum marda ala safari.
Aha. Aw jaa ahadun minkum ila ghaidi aw lamastumun nisaa. Sai ka ce wa in me?
Marda.
Marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi. Ko? Yanzu kaga ana magana ne akan capital abubuwan da aka kakalla majors ɗin a cikin ayar. Ai ayar mutum biyu ne. In ma dai mutum ya zama matafi ne, in ma ya zama mazaunin gida ne, in ma ya zama matafi ne mai hadasi, in ma ya zama mazaunin gida ne mai hadasi. Ko? To sai aka ce idan matafi ne mai hadasi, mazaunin gida ne mai hadasi, to ba su samu ruwa ba, falam tajidu ma'an sai taimama. Wannan ayar tana kuma ila ma zukira. Ayar tana kuma zuwa ga abin da aka ambata a baya. Ko kuma mu ce a lamiri ƙa'ida yana kuma ila ma aqraba minhu. Me a kusa da shi? Musafir ne a kusa da shi ai. To sai mu ce to shi kenan in dai musafir ne lamiri kuma gare shi, mazaunin gida bai samu ruwa ba baya ciki. Ba a ma tsammani, har ma malaman Hanafiya suke cewa ba a tsammanin mazaunin gida a ce ya rasa ruwa. A ina aka fi tsammanin a rasa ruwa? A'a, suka ce ba da shi, shi mazaunin gidan ba da shi ake ba yi. Yasa suka ce shi ba su ba su dama ya taimaka ba, saboda ayar ba da shi take magana ba. Dan shi a urufi a hankalce mazaunin gida bai rasa ruwa. Amma matafi fa ya rasa ruwa shi ne abin da ake tsammani a wajen shi. Yasa suka ce to ko dai ayar ta dawo kan shi kaɗai. Yanzu ka gane amma? Faman ra'ahu a'idan ala jamil asnafil muhaddisina, wanda suke ganin cewa ayar tana komawa ne zuwa ga gaba ɗayan wadda suke da hadasi. In ma dai mai hadasin mazaunin gida, in ma dai mai hadasin matafiyi ne, ayar tana koma kansu gaba ɗaya. Ajazat taimul hadin suka ce to ayar ta shafe su duka. To mazaunin gida ma zai taimaka ai. To ayar tana koma kansu gaba ɗaya. Mutum nawa ne ayar dama? Matafi, mazauni. Ayar kuma duk ta shafe su, kenan duka ta ba su dama su yi me? Taimama. To shikenan shi ma yayi. Wa man ra'ahu aidan ala almusafirina, wadda take ganin suke kuma ayar tana kuma kadai ne zuwa kan matafi, shine ƙarshen wanda aka ambata, aw alal marda, ko tana kuma kan marasa lafiya, wal musafir da matafiya, lam yajid tayammul hadir alladhi adama. Suka ce to inda ayar tana kuma kan matafi da mara lafiya, su an mace su a cikin ayar ko ba mace su ba? To ina ka samu mazaunin gida? Babu. To suka ce shi ba zai yi ba. A ba cin ayar ai. Wa in kuntum marda aw ala, ai ba ce aw kuntum hadirina fil balad wa lam tajidu babu ba. Suka to in dai ayar tana kuma iyakan abin da aka ambata cikin ayan ne, to matafiyi ne kawai da mazaunin gida. Ai matafiyi ne da mara lafiya, su aka ba su dama su yi taimama in suna da hadasi. Shi mazaunin gida baya cikin ayar, da me da wani hujja zai taimama tunda ayar bata kira sunan shi ba? Hanafiya suka ce to ba zai taimama ba tunda baya ciki. Shi ba matafi ba ne, shi ba mara lafiya ba ne. To ayar kuma ta ce wanda za su ma da waye da waye, Da matafi da mara lafiya kuma shi baya ciki. Ya je nemi ruwa. Wa amma yanzu mun gane wannan abin da shi malam ya faɗa yanzu bai yi rinjayar da abu ɗaya ba, sai ya ce kaga kawai sai bar maka abin a sake ko? To a nan sai wasu dama ko sai ya saba yi. Sai wasu malamai suka ce iza khafa fuqul jama'a, idan ya ji tsoron kwacewar jam'i, Malikiya suka ce yayi taimama ya samu jam'i saboda falalar jam'i. Abu Hanifa ya ce bai yarda ba. Ba wai dan jam'i zai yi taimama ba. Ba a yarda ya taimama dan ya samu jam'i ba. Amma an yarda ya yi taimama dan iza khafa fawatil waqti, idan ya tsoron lokaci zai fita. Idan yanzu ina ta neman ruwa har aka yi sallar asuba a masallaci, ina ta neman ruwa har a gari yawa, ina ta neman ruwa sai na ga saman nan ta fara yin jajaja, me zai faru? To ya ce yanzu ban samu ruwa, to sai to tunda yanzu lokacin asuba zai fita na zo larura ta ƙure min, to in yi taimama a nan sai na yi sallah. An gane? To amma Malikiya suna ganin a'a, idan dai babu sakacinka ka samu jam'i, suna ganin kana iya yin taimama idan kana da uzurin da zai sa ka yi taimama, kana idan samun jam'i. An gane? Amma su din ma suka yi tafsirat, kamar Imam Shafi, kamar Imam Nawawi a cikin sharhin da ya Sahih Muslim yana tafsirat, ya ce idan zaka iya kai wanka ka samu ruku'i na ƙarshe da liman, to dole ka yi wanka, saboda manzala ce man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-sala, kuma adraka raka'atan min as-subhi faqad adraka as-subha, man adraka raka'atan min al-'asri qabla an taghruba ash-shamsi faqad adraka as-asra. In dai zaka iya kai wanka ka samu ruku'i kadai, Nawawi ya ce kai wanka ka samu ruku'i, ba yadda ka taimama ba. Amma idan ka ce za ka yi wanka ruku'in ma ba za ka samu ba, to yanzu a nan kana iya kai taimama iza lam takuzu adatan, in baka ɗauki shi a matsayin al'ada kullum kullum ba, babu sakacin ka kuma a ciki. Ka tsaya neman ruwa ne, kana ta nema, gashi ka samu ruwan, amma fa in ka ce za ka yi wankan za ka rasa sallah, a to kai tana dan ka samu sallah.
Yanzu wannan malam ko tare da jama'a ake nufi ko kuma iya kafin lokaci ya fita za ka iya samu wani da ka Na.
A magana biyu na yi. Magana biyu na yi. Magana wanda suke ganin cewa abin nan Muzammil, wanda suke ganin cewa ana yi dan jam'i, suka ce to sai fa idan za ka yi ne, in har za ka yi wanka ka samu ruku ɗaya na ƙarshe, to dole ka yi wanka. Idan wanda suke ganin ana iya yin taimama kenan dan a samu sallah a jam'i. Idan ba za ka iya yin ruku'i guda, idan ba za ka yi wanka ka samu ruku'u ɗaya ba, suka ce kai taimama ka samu sallar duka. Wanda kuma suke ganin cewa a'a ba za ka yi sallar, ba za ka yi taimama dan wai ka yi sallar jam'i ba, suka ce ba su, kama Abu Hanifa ya ce bai yarda ba, ya ce dole dole ka nemi ruwa. Lokacin da aka baka dama ka yi tana shine iza khafa khuruj waqti, kana ta neman ruwan aka yi sallar asuba har rana ta fito. Yanzu kaga a nan ai ba maganar jam'i yake ba, lokacin da gaba ɗaya zai fita ne, to ane ce to sai kai taimama sai kai sallar. Wa kaza wa amma sai ikhtilafin fil khaifi min al khuruj ila al ma'i, amma sababin da ya ka saɓani game da mutumin da zai fita yake jin tsoron fita ya ji inda ruwa yake, fa ikhtilafun fi qiyasi ala man adimul ma, sai qiyasin sani akan wanda ya rasa ruwa. An gane? Shi yasa suka ce to yanzu wanda ya rasa ruwa ba zai yi taimama ba. Suka ce to shi ma haka wancan wanda yake jin tsoro, suka ce ai yana ta, ai shi ma ba matsu ba wai ruwan ya rasa ba, gashi ruwan a gaban sa. An gane? Sun kiyasin sani akan wanda ya rasa ruwa, wanda yake jin tsoro ya je din, sun kiyasin akan wanda ya rasa ruwa. Ga ruwan amma ya kasa, ai dai yake da ya rasa ai. Idan misali yanzu nan ƙofar gida ne akwai famfo yana kawo ruwa 24 hours, amma yan bindiga sun zo sun mamaye ƙofar gidana, ina fita harbi ne za su yi. Yanzu ga ruwan amma akwai mane ko ba mane? Akwai mane ba? To yanzu gashi ina ganin ruwan, to suka ce da ni da wanda muka rasa ruwa matsayin mu ɗaya, saboda ga ruwan amma ya fi ƙarfi na. Ai kamar ba zan samu ba ne. Wa kadhalika ikhtilafu fi sahihi yakhafu min bardil ma'i, hakan nan sabanin su ma game da lafiyayye ne, lafiyar kalau ba abin da yake damun ka, amma sai dai ruwan yana da bala'in sanyi, ruwan randa ne, gashi ana hunturu, ga kuma ruwan kuma a randa yake, kaga wani hunturu kan hunturu, ko kuma babu ruwa a gidan gaba ɗaya, sai mamarka ta ce ma wallahi sai dai ruwa a galan ɗin da muke zuba na shafa, kuma ruwan gashi ma ya fara gangara gangara, kuma duk gidan shi ne kaɗai ruwa. To malai yake cewa asbab shi me kawo sabaninsa akan wai cewa wannan mutum ba zai yi taimawa ba. Malai ce as-sababu fihi huwa ikhtilafun fi qiyasi alal maridi, sababin sabanin su akan wannan mutumin da yake jin tsoron amfani da ruwa, lafiya ne amma yana tsoron amfani da ruwa, to saqiyasun su ne akan mara lafiya.
Alladhi yakhafu min istimal al-ma'i, wadda mara lafiya amma yana jin tsoron amfani da ruwa. Shi wannan lafiya amma yana jin tsoron amfani da ruwa. Sun yi tarayya kan matsala ɗaya ba? Duka tsoron amfani da ruwa. Maliki cewa wa qad rajjaha madhhabi al-qa'il bi jawazi tayammul limaridi. Maliki ce to amma dan jinya ta tsananta ya taimama. Ya halatta ga lafiyayye da yake jin tsoron yayin rashin lafiya zai rashin lafiya. Sirrin jayar da fahimtar su da hadisin Jabir wanda yake cewa fil majruh, game da mutumin da ya samu rauni allazi yaktasala famata. Mun tuna hadisin ba? Wanda manzo Allah turo su ya ce kai ne shugaban su. Aka tafi aka sare shi akai ana kwakwalwarsa. Yanzu samu shugaban su ya ce in na yi wanka fa na zuba ruwa akai na fa zan mutu. Yace annabi ya ce kamun biyayya, dole sai kai wanka. Yace na yi janaba, ka bar ni in yi taimama. Yace a wanka za ka yi. Ya ɗebi ruwa garin wanke kai ruwa shi kwakwalwarsa ya mutu. Annabi ya ce qataluhu qatalahumullah. Sun kashe shi tir da abin da Allah tir Allah yayi Allah wadi da abin da suka yi. Sun kashe shi, Allah yayi wadan abin da suka yi. Manzo Allah yake cewa halla sa'al, me yasa ba su yi tambaya ba? Shifa'ul ayyi as-su'al. Ai warakan mai ciwon jahilci shine yayi tambaya. Yanzu ya zaka ba da fatawa da kuskure ka kashe mutum? An gane? Ya saka da shi. Da wannan Uthaymeen yake cewa idan ka ba da fatawa iya abin da ka sani kenan. Dan shi wannan sahabin da ya ce yi wanka a lokacin shi iya abin da ya sani shine wa in kuntum junuban, kawai kai wanka. Yayi ijtihadin sa da wannan nassin da karara bai da wani bukatun wani tawili. Ya ba da fatawa sai ya kuskure, manzo Allah ya ce sun yi laifi, amma ya ce in ka kula manzo Allah bai ce sai su kafara ba. Ba wata hanya hadisin da manzo Allah ya ce ku je ku yi azumin kafara kun kashe mutum, babu. Sai suka ce to kenan ba kisan kuskure ba ne shi. An gane? Baya cikin kisan kuskure. Sai ka ba da fatawa. Da ka ba da fatawa sai ya zama ta jawo, amma babu gangancinka a ciki. Iya abin da kake da shi na tawili, iya abin da ka faɗa kenan. An gane? Suka ce babu wani kafara a kanka. Sai an gane? Amma kana iya kayi kuskure dan kuskure. An gane? Mai ijtihadi bai yin kuskure yayi kafara. Asali ma yin ijtihadi yayi kuskure yana samun mene? Lada guda ɗaya ne ai. Wa kadhalika rajjahu aidan qiyasu sahih alladhi yakhafu min bari al-ma'i. Hakan na maliki suka rinjayar da qiyasin su ingantacce ga wanda yake jin tsoron amfani da ruwa al maridi, amfani da ruwa game da lafiya. Bima ruwa aidan an fi zalika, game da abin da aka rawaito cikin wannan an Amr ibn al-As annahu ajnaba fi lailatin barida. Mun gane? Yanzu suna magana ne akan lafiyayye, lafiya ta lau, ba abin da yake damuna, amma sai dai idan na yi amfani da ruwan nan fa zai cutar da ni, zai samu mura, zai samu ciwon kai, zai samu pneumonia, zai samu asma. Lafiya ta kalau, amma yanzu ba ni da lafiya matsalar komai, amma in na yi amfani da wannan samu matsala. Kuma sana hujjar su a nan na cewa ni ma an ba da dama na yi taimama shine hadisin Amr ibn al-As wanda ya samu janaba fi lailatin barida, a wani dare mai tsananin sanyi. Ai shi lafiyar shi kalau Musa Abu shi Abdullahi dan Amr. Lafiyar salawai tunda lafiyar salau sai ya ƙin wanka. Akwai ruwan bai wanka ba, kawai ya taimama sai ya sallah. Wata la qauluhu ta'ala, ya karanta faɗin Allah wala taqtulu anfusakum. In na yi wanka zan samu rashin lafiya, kuma Allah ya ce kar mu kashe kawunan mu, inna Allah kana bikum rahima, Allah mai jin kai ne gare mu. Fa zakar zalika lin nabi, manzo Allah sai ya zo ya ce yanzu Allah wallahi annabi lafiya ta kalau, babu abin da yake damuna, kuma na samu janaba amma ban yi wanka ba. Wallahi ya manzo Allah kawai taimaka ne sallah, saboda in na yi wanka manzo Allah za a samu matsala, dan jinya za ta iya faruwa, amma yanzu lafiya ta kalau. Falam ya anif, annabi bai tsananta masa cewa me yasa me yasa ba. Shirin da manzo Allah yana aljawas dan la yaji ta'khilu bayan an waqtil haja, annabi bai barin abu da idan lokacin magana sai annabi baya barin takwana, inda sallar bata ba annabi ba zai bar shi ba sai ya faɗa masa. Fa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.